إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata na cikin wannan majalisi mai tarin albarka, a yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan na 21, hijira shekara ta 1445, wanda ya daidai da 31, oh sorry, wanda ya daidai da 1 ga watan 4, first April ba? 31st mana malama. Wanda ya daidai da 31 ga watan 4, ga watan 3, miladiyan Annabi Isa shekara ta 2024, idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa za mu dubi wani darasi ne wanda da yawa wannan darasin ya na kamar yau ana ta surutu ne kamar ba ku ba. Ya haka? Ya dai? Kamar ba majalisin da na saba zuwa ba ni kan yau ya. To alhamdulillah, ayi shiru. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa zan duba wani darasi ne, ko in ce za mu dubi wani darasi. Darasi na balagan ya mace. Yadda take balaga da kuskuren da ake samu game da balaganta, wanda iyaye mata da dama wannan abun yana kawo musu matsala. Muna ɗaukar na maza, muna ɗaukar na mata, amma yau kawai zan ɗauki na mata ne zalla. Tunda ita majalisin nan na mata ne. Sannan at the same time, lokaci yawanci balagan ya mace yana ba mutane wahala, wanda sai a sake wa yarinya ibada, a zo ana samun matsaltsalu iri-iri, har ta zo ta girma bata kama komi da zai taimaka mata a rayuwa ba. Ba zai taimaka mata a rayuwa ba. To wannan yasa na yi tunanin yin wannan darasin yau, saboda insha Allahu da izinin Ubangiji za mu amfana. Muna ganewa? Abin da ya kamata mu sani shine, ya mace tana iya balaga daga shekara 8 zuwa 9. Ke da ba kya son koya wa ‘yarki azumi da wuri, ke da ki ba kya son koya wa ‘yarki ibada da wuri, to ki ji da kyau. Ya mace tana iya balaga daga 8 to 9 years, farkon balaganta 8 to 9 years, ta kakare a let's say 14 to 15. Tana kakarewa ne a 14 to 15. Mun gane? Ito tarin yawa in ana maganan balaga, abin da muke gani shine sai kawai yarinya ta fara haila shine ta balaga. Alamomin balaga yana da yawa wa ya mace. Wannan yasa muka yi sake da dama, sake asalin sake. Kuma shi balagan ya mace yana bambanta ne daga abincin da take ci. Abincin da take ci yana da cikin abin da yake taimakawa balagan ya mace. Idan ba mu manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana da shekara 6. Ta tare a gidansa tana da shekara 9. Haka ne, za su tell you cewa wannan shekarun mace na iya balaga a wayannan shekarun. Wannan yana nuna miki cewa balagan ƴaƴa yana bambanta, yadda balagan ƴaƴa din yake bambanta from the hormones da kuma abubuwan da idonsu yake kallo. Abubuwan da idonsu yake kallo, kun ga yanzu a halin da muke ciki, balagan da yara suke yanzu ba sa yi a da. Sai ki ga yarinya yanzu shekarar ta 12, amma ta riga ta zama mai shekara 20 already. Sai ki ganta kawai kamar mai shekara 20. Dalilin shine akwai abubuwa da dama da yake iya prompting ɗin ƴa mace ta kai wani level. Psychologically, akwai abubuwan da yake rage mata kar ta zama wannan, ta zamanto mai sha, ko kuma ta zo ƙwayoyin halittar jikinta ɗin ya girma. Hormones ɗin jikin ƴa mace, ƙwayoyin halittar jikin ƴa macen, akwai abin da yake prompting ɗinsu su girma. Misali, idan ƴa mace ta fiye kalle-kallen banza, aka barta tana kallon sha'awa, misali, tana yawan kallon abin soyayya, kamar yadda yanzu yaran mu ƙanana suka saba kallon fina-finan Hausa, sun saba da soyayya. Abu na biyu, zaki ga yaran mu ƙanana sun saba da karance-karance na littafin Hausa.
Sun saba ana musu irin wannan wasan, matata, matata, matata. At a point ba ta sani ba. Wani lokacin za ki sake yarinya, ki sake ta da ɗan uwanta yana wasa da ita yau, har aka zo suna ƙanana nan, sai kiga suna wasan baba da mama, suna abubuwa da dama like that. Irin wa'annan abubuwa yana cikin abin da yake ba wa ƙwayoyin halittan abinci, sai su yi prompting, sai kiga yarinya bata kai ko ina ba, sai kiga ta balaga. Muna ganewa? Sai sa su, sai ciyar da su, nan da nan sai su girma. Idan suka girma, sai ki gani ƙwayoyin halittan ya sa ta balaga nan da nan, ta balaga nan da nan. Wannan ya sa iyaye suka yi sake da dama. Cikin saken da suka yi, yaranmu suka zama wani iri. Sai ki ga yarinya ƙanƙanuwa tana da shekara 12, 11, 12, sai ki ga wani ya je ya ɓata miki yarinya har ta ɗauki ciki. Kina gani kamar wasa. Wannan ya sa abubuwa da dama yake zame mana matsaloli da yake mata mu mai da hankali, domin gaskiyan al'amari, magana na gasken gaske, saken mata yana da yawa. Wannan ina ji in ba wannan majalisin ba, wataran na yi magana akan yadda yaran mu za su je makaranta. Da idan yarinya mace za ta je makaranta, ɗan kunnen da take sawa ma idan ba manne ba ne, ba a barinta da wannan ɗan kunnen. Duk abin da zai prompting ɗinta, duk abin da zai prompting ɗinta, sha'awar ta kai, ana tare shi. Za ki ga za ta je makaranta, ba za a bari ta sa kwalli ba, ba za a bari ta sa colored powder ba, sai dai a bata ta sa white powder. Kitso kuma simple kitso take yi in za ta yi kitso. Idan za ta sa kaya, za ta sa kaya ne wanda baya nuna mata shape. Unlike yanzu, za ki je secondary school, kina JS1, ki shafa jambaki. Kayan kwalliya yana daga cikin abin da yake prompting ɗin su wayannan ƙwayoyin halittar su ma su girma. Mun gane? Kin mata kwalliya, yana feeding ɗinsu. Akwai abubuwa da dama da yake feeding ɗinsu. Idan kika za ta tafi makaranta, karatu za ta je, sai ki raba mata hankali. Za ta sa powder, ta sa jambaki, ta sa wani irin, what do you call it, ɗan kunne. Ki ganta uniform ɗin da ya kamata sa ya zama mata bogus a jiki, uniform ɗin da ya kamata ya buɗu, kana ganin shape ɗinta. Shi yasa aka ce ta sa wando da riga, ta sa hijabi a kai, saboda jikin ya rufu, ta sani cewa tana da kima, tana da daraja, tana da martaba. Amma wannan ba yi mata ake haka ba. Abin da ake kawai sai a sake yarinya sakaka. Idan aka sake yarinya sakaka kawai, sai ta kama ta tafi makaranta. Daga nan sai ki ga ba karatun take yi ba, tana kallon wani malami ne a aji, tana son wani malami. Har yaran mu ƙanana sun iya rubuta letter, su rubuta letter, ki ga ƙaton malami sosai wanda ya isa yin ubanta, sai ta rubuta letter ta bashi wai tana son shi. At the end of the day, in ta je makaranta ana darasi a class, ba darasi a class take ba, sai ta dinga sa ido tana kallon ma, ko tana tambaya ƴan uwanta, "Ni kan malam wani ya zo kuwa? Malam wani ya zo kuwa? Malam wani ya zo kuwa?" Muna ganewa? Ke a matsayinki, ke kuma uwa, a matsayinki na uwa, baki zaunar da ita kin yi mata darasin da za ta gane cewa kamun kanta da za ta kama kanta, wannan zai taimake ta. Shi malamin wata rana idan ya ga kamun kanta, gidansu zai zo ya neme ta da aure. Ba koya mata wannan ba, sai aka sake ta sakaka, aka sake ta sakaka, a batta da ƙawaye barkate, a batta mu'amala da kowa wanda ke baki san da wa take mu'amala ba. Haka ake sake ta kara zube. Cikin balagan ya mace, cikin balagan ya mace akwai jini yanda muka sani. Jini idan ba jini ba, idan kika ga jini ya fara fita a jikin ya mace, ta fara haila already. Yarinyanki idan ta fara haila already, a nan garin na ga yara da sun fi a ƙirga shekarar su 8 sun yi haila. A nan garin na ga yara da suka yi haila. Shi ɗayan baban ma da ya kawo ta tsoro ya ji, because an kai ta asibiti aka ce ta fara haila ne, bai yadda ba, ya ɗauko ta ya kawo ta. Da gaske ne haila ne, ta fara haila at 8 years. Ki duba in a shekara 8 ne, kuma azumi ya riga ya wajaba a kanta a wannan shekarun 8. Ke kuma yarki a shekara 8 ɗin nan azumi ya wajaba a kanta, ke wankan kirki ma bata iya ba, tsarkin kirki ma bata iya ba, bata san komai ba, kuma kin sake ta sakaka. Kullum ina faɗa, a cikin ƙwaƙwalwa da Allah subhanahu wataala ya sa wa ya mace, akwai abubuwan da ya kamata ki gyara. Ki sani cewa yarkin nan da kike goya ta, idan ta tafi makaranta ta dawo, is important. Irin iyayen yanzu da aka sake, is important idan yarki ta dawo daga makaranta, ki zo ki duba yaya tsarkinta yake, cire pipe ɗinta. In za a mata wanka ne, a mata wanka. Idan ba a mata wanka ba wannan lokacin, in ba a mata wanka ba, ta yi tsarki, a canza mata pant a wannan lokacin. Idan yarinyanki akwai problem, za ki gane akwai problem. Yawanci yara sun je makaranta ƙanana ba sa iya tsarki a makaranta, sai sun dawo gida. Idan suka dawo gida kuma kin ga.